ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. ويجعلون, Allah yake cewa su dai waɗannan mutane waɗanda suke jingina wa Allah abinda bai dace da shi ba. Bayan a baya mun je ja'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum, suna sanya wani kaso da Allah ya azurta su da shi sai su sa wa gunki su ce wannan gunki ai shi ya cancanta da shi, bayan kuma Allah ne ya azurta su da shi. To anan kuma sai Allah yake ba mu labari ya ja'aluna lillahi banati, suna jingina ci ‘ya'ya mata ga Allah, su ce Allah yana da ‘ya'ya ma, yana da ‘ya'ya tukunna, kuma ‘ya'yan ma mata ne. Wato mala'iku suke nufi cewa ‘ya'ya mata ne na Allah, suna cewa ‘ya'ya mata ne, sun yi kama da ‘ya'ya mata. Tun ba don haka ba, to me ya kamancece da mala'ika da mace ta ina? To amma wai suna ganin saboda suturtuwan mala'iku, boyuwarsu, shi ya ba su cewa to mata ma ai ɓuya suke, suturta suke, shi ya ba su cewa ‘ya'yan Allah ne kuma mata. Allah ya ce suna cewa suna sanya ‘ya'ya mata su jingina shi ga Ubangiji. Allah ya ce subhana. In ka kula tsarin zancen, ya ji aluna lillahi banati wala hum ma yashtahu, shi ne tsarin. Amma Allah bai sai aka kawo jumla mu'tarida aka shigar tsakanin lillahi banati da wala hum ma yashtahun, aka saka jumla mu'tarida saboda maza a datse magana. Allah ya ce subhana, duk inda ka ji kalmar subhana to lallai tsarkake Allah daga abin da bai dace da shi ba, an zo masa da abin da bai daidai da zatinsa ba. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji ya riki da kowane iri ne ma, balle kuma a ce ‘ya'ya mata. Babu wannan tare da shi Ubangiji. Allah ya ce wala kuma ya huna, wai kuma su da suke cewa Allah yana da ‘ya'ya, ‘ya'yan ma mata. Allah sai ce su kuma wai suna jingina wa kansu abin da suke so. Shi ne mai ‘ya'ya maza, su ba sa son ‘ya'ya mata kwata-kwata. Za ku ji yanzu a gaba ma yadda suke musu. Amma sai su ce kuma Allah shi ‘ya'yansa ma mata ne, su kuma suna jingina wa kansu ‘ya'ya maza, su ‘ya'ya maza ne nasu, shi kuma Allah na mata. Wannan wani irin wulaƙanci ne ba. An gane? Abinda ku kuke turewa shi kuke cewa kuma ai Allah shi gare shi. Allah ya ce to Allah nan yake faɗa cewa yaj'aluna lillahi albanati, suna jingina ƴaƴaye wa ƴaƴaye mata, Allah na da su mata, kuma wala hum ma yashtahuna, su kuma suna jingina wa kansu abin da suke buƙata, abin da suke so shi suke maza kenan. To duk inda mace take a jahiliya a wulakance take. Shi sa mata da suke cewa musulunci ne ba su haƙƙinsu ba, ana ta ziga su har musulmin ba daga ciki. To lalle su sani cewa suna fito na fito da abin da musulunci ya girmama su da shi, ba su yi godiya ga Allah ba. A baya za mu ji yadda ake wato da 'ya'ya mata ba a son su kwata-kwata. Ko mu Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani baiwar Allah ta ɓangaren haihuwa guda huɗu ce. To da 'ya'ya mata samun su ma daraja ce da baiwa. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Yahabu liman yasha'u da wa ya ƙara. Allah in ya ga dama yana dankara kyautarsa ga wanda ya so ta ne da ‘ya'ya mata. Wa yahabu liman yasha'u az-dhukur, kuma yana ba da kyauta ga wanda ya so ta ‘ya'yaye maza. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko kuma Allah ya dankara kyauta ga mutum na ya cuɗanya masa mazan da mata. Kyauta nawa kenan? Uku, saura ta ƙarshe. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. Kuma in ya so ya yi kyautar rashin haihuwa ga wanda ya so. Ita ma kyauta ce.
Maka ba kana ina waɗansu masu ƴaƴayen da kake ta kunci baka haihu ba, akwai masu ƴaƴayen da suke ganin ina ba su haife su ba. Haka da su baka san su ba. Daga wanda Allah bai ba shi haihuwa ba, to ya san anan ya hawo ɗin nan ita ce nan ma kyauta ce. Kuma idan ka karɓi abin daga Allah, cewa wannan na karɓe shi daga Allah, to Allah sai ya sauwaƙe maka ya zama duk ƴaƴan gari su zama ƴaƴanka, ya hore maka su, su ji tausayinka. Me kake nema da ƴaƴan? Ba ji tausayi da taimako ba? Wallahi sai Allah ya hore maka ƴaƴan wasu su ji tausayinka, da wasu ƴaƴan ma za su ba ka ji tausayin iyayen. To Allah sai ya maka wannan gata in dai ka yarda kyauta ce din daga Allah. In kuma kai ta fushi, kai ta komai, to kuma ka je kai da kanka. Kowa da baka nan ko mun fushin ka ko mun a to ya za ka samu. A shi ne sai a zo a ce to shi kenan bari a je a ebi ruwan namijin, a ebi na matar ta ma a je a haɗa kwai a sa a mahaifa, sai a sa, sai a ce a bada sati kaza, sai a dawo sai su langwabe, sai a ce bai yi ba, ka sake kawo kuɗi a tsara, ka sake kawo kuɗi a ce bai yi ba. To ya haɓa aka ce sai ya ga dama yake bayarwa, likitan ba zai iya ba wallahi, sai ya ga dama zai bayar, in ya ga dama kuma sai ya bayar ba a yi haka ba. In kuma ya ga dama ya zama cewa ta wannan hanyar ce zai yi kyautar, sai a haɗa kwan sai ya yi Wahabu ya bayar. In kaka kalli cewa kai a asibitin nan ba dama, a Wahabu Allah ne ya bayar. Haka Allah ya ce wa lahum ma yashtahu. To.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa, idan aka yi wa ɗaya daga cikin su albishir da cewa ka samu ƴa mace, zalla wajhuhu muswaddan, sai fuskarsa ta zama zalla. Zalla ana ba babin da take ba wanda take magana akan lokatai tsayuwa da rana. Zalla ai kama nahara. A zalla anan ma'anar ta sara. Idan mutum aka yi masa albishir cewa matarsa tana da ciki, an haihu, me aka samu? Mace. Allah ya ce zalla wajhuhu muswaddan, sai kaga fuskarsa ta daure, ya fitu ya fitu fitu, ya yi murtik, wa huwa kazim, yana mai haɗiye baƙin ciki. Wato zuciyar ta ɓaci, haɓɓacin zuciyar ya bayyana wa fuskar, daga ganinsa ka san bai ji daɗi ba, ga Allah ya masa kyautar mace wai bai ji daɗi ba. Kuma da yawa gashi an ga ‘ya'ya matan a wasu wurare da yawa su suke taimakon iyayen, ga mazan kuma. Kuma wani lokacin ba wai mazan ba su da shi bane, matan ne masu shi. Mazan suna da shi amma ba sa jin kan iyayen irin yadda matan suke jin kansu. Wannan ba shi nan da yawa ba. To ka karɓi kyautar Allah in ya baka. Kuma wannan ba wai sai magana ce ta da jahiliya ba, har yanzu ana wannan. Aure ma ni na san auren da ya mutu saboda ita yaya mata take haihuwa kawai. Kaga menene wannan? Saboda haka sai ya zama ya fito. Daga nan ne aka ce masu hikima suka ce abubuwa guda uku duk wanda aka gaya masa ya saba musu to sai kaɗan ne ake samun ya saba. Wanda aka ce matarsa tana da ciki kuma bata taɓa haihuwa ba, kuma aka ce me aka samu, aka ce mace aka samu, sai ce dama haka na fi so, to kallashi kawai. Gara in ya hayayyafi mazajen to zai so a ce ya yi mace, in kai masa albishin da mace zai dama ita ke nema, amma bai taɓa haihuwa ba namiji ya haihu a ce me ake so, me aka samu, ce mace, ya ce da ba shi Allah ya raya, to ya danke ni. Masu hikima suka ce saboda wannan aya ce, duk da ahaduhum aka ce a cikin jahiliya aka faɗa, to a ba jahiliya ba ma hakan tana faruwa. Ɗaya kenan. Abu na biyu, duk wanda ya aikin haji, in dai haji ne gangariya daga farko har ƙarshe, a ce bai sha kowane haidin ba shi da wata wahala da ya sha har ya je ya dawo, to shi ma ce ne to kawai ƙyale shi. Saboda Allah ce lan takunu balighihi illa bi shiqqil anfus, ba za ku iya zama kun kai matuƙa wurin ƙara shi ba sai da wahalar rai. To kai ka ce duk ka yi ka gama ba inda ka sha wahala, sai an taɓa ka wani wurin. To wannan kenan. Sai na uku shine mutum yana da mata guda biyu ko mata guda uku ko hudu, Da shari'a ta yi izini a karɓa a riƙe su. Sai ya ce san da yake musu ɗaya bai fi ɗaya ba, daidai wa daida ne. Sai ne masa to.
Allah ya ƙara lafiya.
Kawai. Saboda lan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau
Allah ya ƙara lafiya.
To da haka waɗannan shi. To.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. أيمسكه على هون أم يدسه في التراب؟ ألا ساء ما يحكمون.
To, Allah sai ya ci gaba da babu bayanin irin siga da bayyanar irin halayensu yayin da aka ce mata za su haifa. Allah ce ya tawara min alƙawmi, shi wanda aka yi musu albishir din cewa ya haifi ya mace, za ka gan shi, inji Allah, ya tawara yana ɓuya daga mutane. Dama an ce daga matarsu ta samu ciki da ba su san me za ta haifa ba, to suka ɗan janye jikinsu. Idan ya albishir ya zo, sanda aka haihu, yaya ne aka haifa? Aka haifi mace. To ya tawara daga nan sai su gaba da ɓuyarsa. Me yasa Allah ce min su'i ma bushira bi? Saboda mummunan abin da a wurinsa aka yi masa albishir da shi. Shi an masa albishir da mummunan abu. Saboda ba ita yake so ba, so yake a ce namiji ya haifa. Sai ya zama yana ɓata rai, yana kunci, har ma bai kunu mutaraddidan fi ma ya fa'alu bihi. Sai ya zama shi mutumin aka yi masa albishir da cewa me ka samu mace, sai ya zama yana taraddudi. To wannan matar ya ma zan yi da ita? Shi ne sai Allah ce, ai musu ala hunin, shin ya riƙe shi? To ai mace ce, ba ce ai musu ha ba. Ma'ana ai musu ai musu ma bushira bihi, lamirin na koma wannan. Shin zai riƙi wannan abin da aka yi masa albishir din da shi? Zai riƙe shi ala hunin, ai ma hunin, tare da ya san wulaƙanci ne wannan, zai wulaƙantu, zai aibatu a wurin abokansa da mutanensa. To ya daure wa hakan, ya riƙe matar, am ya dusu fi turab, ko kuma ya kawai binne ta, kawai ya maganin ta ya binne ta. Wanne ne sai a yi? Abin da zai tunani kenan, da an masa albishin ya haifi ya mace, zai ce to wannan binne ta za a yi ko ko in haƙura da riƙe ta. Kuma kaga duk wannan abin da ake yi, zaluncin yaran ne, ‘ya'ya matan da ake haifa da su iyaye matan, kamar yadda na faɗa cewa akwai wanda za ka ko ba a rabu da ita ba, wasu wata za ka ‘ya'ya mata sai mijin ta fushi da ita. To shi mijin bai sani ba, haihuwar ‘ya'ya matan daga wurinsa ne. Eh?
Ƙara lafiya.
To kaga me laifinsa? Shi daga wurinsa ne. Allah ya ce yana halitta wato mutum min nutfatin, daga ƙwayan mani, sai ce iza ne iza tumna, yayin da ku kuke jefa wannan mani. Wa annahu khalaqa zawjayn zakara wal unsa. Allah yana halittar namiji da mace duka min nutfatin, daga mani ɗaya, iza tumna, lokacin da kuke jefa shi cikin mahaifar matan. To ashe ku kuke jefa namijin ko mace?
Ƙara lafiya.
To ya ruwan da ita. Shi sa wata mace, matar wani Abi Hamza a lokacin jahiliya, da matar ta haifi mace, sai ya ƙaurace, sai ya koma gidan makota yana zama, gidan abokinsa. To shine take waƙa, take cewa mali Abi Hamzata la yatina. Me yasa Abu Hamzata ya daina zuwa mana? Ya zallu fi baitin lazi yalina, yana zama a gidan gamu gashi, ya ki zuwa gidanmu. Yace garbana Allah na lidal banina, wai fushi yake da mu, ba ma haihuwar mata, a ba ma haihuwar ƴaƴa mazaje. Yace talla, tace tallahi ma zalika fi aidina. Tace mun rantse da Allah wannan ba a wurin mu mata yake ba. Yace fa inna ma nahnu, fa nahnu kal ardi ligarisina. Mu fa mata kamar ƙasa ce ga masu shuka. Nudi lahum misla alladhi yudana. Ana ba mu abin da muka bayar ne. In ka shuka masara, ƙasa ta baka Ai kaga babu. Daka shi yasa Abbas yake cewa law sami Allahu ma yaqulu nasu lama kana nasu. Da Allah na jin abin da mutane suke faɗa tun da farko, to da mutum bai wanzu ba, da ba mutum. Abin da yake nufi, kin ƴaƴaye mata da ake yi. To da Allah ya ji cewa to tun da ana kin ƴaƴaye mata na daina ba da su, to sai in ga wanda zai haifi mutane. Da ba kana nasu. Ai da mutane babu kuma. Da ba yi. A to ka gani. Ya tabbata a hadisi sahihi, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka gani wani lokaci da'iman yana cikin damuwa. Aka tambaye shi, shine yake ba wa manzon Allah labari. Yace abin da yake damunsa a lokacin jahiliya kafin ya musulunta, wani lokaci yana da wata ƴa da aka haifa, yana riƙe da ita, yana jin ta a ransa matsayin cewa yana wannan alahuni ne, an saka ha alahuni, ya riƙe ta yana ganin duk wulaƙantuwa ce a ce yana riƙe da ƴaƴa mace. Rannan kawai sai ya gama yankewa cewa wannan kawai kashe ta zai. Sai ya ce wa uwarta, ki shirya take mata kwalliya, za mu tafi da ita gari kaza, mutanen dangi kaza su je su ganta. Uwar ta shirya ta, saboda yadda ta ga yanayin mata haba haba, kamar ba yana ganin tana ganin ba zai kashe ta ba, kuma ya bata har ta girma. Aka shirya ta, aka yi komai, aka fito da ita. Suna tafiya da ita, in suka tsare ta sai ga kamar ko nan ne za a yi aikin, har yarinyar ta fahimci akwai abin da yake nufi, ce babu ba dai kashe ni za ka yi ba. Ta ce a'a. Sai da suka je gindin wata rijiya, kamar za a ɗebi ruwa, suna gindin rijiya, shi da ita gaba ɗaya kawai ya ɗauke ta hantsila ta, tana baba baba, har ya ta daina, ya daina jin ihunta, ta wuce. To wannan abin da ya musulunta, ya ce duk sanda na tuna komai baya mun daɗi a duniya. To haka fa ake a lokacin baya ga mata. Amma shi ne yanzu ake ziga su ake cewa wai ba a ba su yanci su, musulunci bai ba su yanci ba. Duk ayoyin da suke sauka da Allah ya hana a taɓa su, ya girmama su, duk ba su ishe su girma ba. Allah ya ce ala sa'a ma ya hukumun. Allah ya ce a faɗake aji sa'a ma ya hukumuna, abin da suke hukunci da shi ya munana. Wani abu ne suke hukunci da shi? Cewa ‘ya'ya mata ba abin so ba ne, wannan ba hukunci ba ne mai kyau. Cewa abin ne su ba hukunci ne mai kyau. Kai su jingina wa Allah ma cewa lillahi albanat, wannan ba hukunci ba ne ba. Sa'a duka ma ya hukumuna, abin da suke hukunci da shi bai yi ba, ya munana. To
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce lillazina la yu'minuna bil akhirati, lalle ga yana na ga waɗanda ba su imani da ranar lahira ba, menene masalu sauƙi, mummunan sifa da mummunan sifantawa ta tabbata lillazina la yu'minuna bil akhirati, ga waɗanda ba su imani da lahira ba. Sifantawar su Allah cewa yana da ya, wannan mummunan sifa ce, sai kuma wanda bai imani da ranar lahira ba yake yin ta. Ko lillazina la yu'minuna bil akhirati masalu sauƙi, Allah na gaya mana dukkan mummunan sifa mu sifanta ta ga wanda ba su imani da ranar lahira ba, mu ce wawaye, mu ce marasa hankali, mu ce jahilai. Wanda bai imani da ranar lahira ba, duk sifar da aka dora masa mummuna ta hau. Walillahi masalul a'la, shi ko Allah sifa kyakkyawa ita ce matabbaciya a gare shi. Akwai sifa kyakkyawa da ta wuce la ilaha illallah? A ce Allah ya sakadamtu shi kaɗai ne abin bauta, ba wani ba shi ba, wannan sifa ta girmama. Shi yasa Imam Ahmad, Allah ya kara masa yarda, yake cewa dukkan kiyasul aulawi ya inganta a cikin dukkan siffofin Allah idan dai suka dace da siffa irin ta mutum. Misali, kana da kyauta, to Allah shi ne almu'ti, shi ne ma mafi, shi ne mai kyauta. Duk abin da bawa yake da shi kyakkyawa, to ya yiwu a kiyasi aulawi in dai ba na kasu a ciki a sifanta Allah da shi.
Haka nan duk abin da ɗan adam ya tsarkaka ya baya so, to Allah aula a tsarkaka shi daga tsarkake shi daga wannan. To amma gashi kamar yadda za mu ji a can gaba a sura, Allah na cewa fala tadribu lillahi al-amsal, kada ku buga wa Allah misali. To nan kuma ya ce lillahi al-masalul a'la, Allah yana da misali maɗaukaki a cikin sifofinsa, shi za a iya misalta Allah da sifofinsa maɗaukaka. To yi haka ne, ma'ana la tadribu lillahi al-amsal, duk ku sake ku buga misali Allah da halittarsa, kowace halitta ce ba ta kama da Allah ba, to nan an hana. Amma lillahi al-masalul a'la, idan dai misali ne na ɗaukaka na girmamawa ga Allah, na bashi sifarsa maɗaukakiya, to wannan babu ne fi asibanta shi da shi kenan. To wa huwa al-azizul Hakim, Allah ya buwaya ya girma, shine wanda baya neman abu abu ya ƙi da shi azizu ne. Al-hakim, Allah shine mai aje abu a inda ya kamata ya aje, saboda hikimar wurin haka ta zo kuma ba za ta canja ba.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah a wannan ayar yake cewa walau yuwakhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim, da Allah zai danki mutane da sababin zunubin da suke aikatawa, ma taraka alaiha min dabba, da ba za a ga wani mai taka kasa a bayan kasa ba, kowa ya shi. A ga sai istighfar, sai istighfar. Da Allah zai riki bayi da zunubin da suke yi a ban kasa, to da ya danke su, da ba zai bar ɗaya min dabba, ko da nisima ɗaya mai rai, har ma dabbobi ba ma mutum ɗin ba, laifin mutum ɗin ya shafi ma Allah ya shafa kowa a bayan ƙasa. To kamar an tambayi Allah, to shi kenan da bai shafe ba ya ƙyale su kenan? Allah ce a'a, lakin yuwakhiruhum ila ajalin musamma. Kadai Allah na jirkintawa bayi zuwa wani lokaci abin ambato a wurinsa, shi ya san lokacin da zai danke su. A yanzu ya ƙyale su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yumli lizalimi hatta idza akhadhahu lam yuflit. Allah na saurara wa azzalimi ya ta zalunci, ya ta masa shigo shigo ba zurfi, har ranar da lokacin sa yayi da za a danke shi, in an danke shi ba zai kubuce ba. To kaga wannan lokacin Allah yana jirkintawa bayi kenan zuwa ajalin musamman, wani lokaci abin ambato a wurinsa. Shi ya san lokacin da shi ne lokacin kama ka. Kar ka ga cewa kana ta yi ba a danke ka ba, kana ta yi kana sha, akwai lokacin da ba za ka sha ba. In an kama ka ba za ka sha ba. Kuma Allah na jirkintawa bayi saboda abubuwa ɗayan biyu, uku ko sama da haka. Na farko saboda uzuri. Da Allah wanda aka jirkintawa zai dawo hankalinsa har ya kalli Allah, har ya ga bai kyauta ba, kuma ya tuba ga Allah. Wannan jirkinta ba ta yi amfani ba. Haka nan kuma Allah na jirkinta in shi din ma Allah bai kaddara zai dawo ba, to da an shafe shi, lalla akwai wani wali a cikinsa shi wanda zai zo, da an shafe shi wali ba zai zo ba kenan. To amma kuma zai haifi bayi na Allah na managarta, to sai a jirkinta masa. Kaga wannan wata hikima ce shi. Wannan ma akwai hikima cikin wannan. Kuma din sannan Allah na jirkinta kawai dan ganin damar rahamarsa, ko in ba komai ma ya ga dama fushinsa bai rinjaye rahamarsa ba, rahama ce ta rinjaye fushin. In ba haka ba an saba ya fusata shi. To da shi kenan sai ya aikata abin da yake so yi ga bayan, a sai Allah ya bari saboda rahamarsa ta rinjaye fushinsa. Yace walakin wahdu Allah na jirkintawa bayi ila ajalin musamma, amma ba jinkiri na dindindin ba, zuwa wani lokaci abin ambato in yayi ba gaba ba baya. Shi yasa ya ce fa iza jaa ajaluhum, idan lokacin su yayi, wanda duk lokacin sa yayi, to la yasta'khiruna sa'atan, ba zai iya jinkiri a ce za ka mutu gobe, to kuma a ce a la yasta'khiruna sa'atan, ba zai jinkirta ba a ce shikenan a gobe za ka mutu kuma ga ka yau jibi, Ai ka jinkirta, ka wuce gobe ko? A'a, ba zai yi ba. A'a, saura awa 1 ka mutu a kaddara ta Allah, kuma a ce awa 2 ta yi baka mutu ba. A'a, wallahi awa 1 nan ka mutu, babu kai. Ba za ka jinkirta ba. Wala yastaqdimuna. Kuma mutum in lokacin bai ba, kuma ba zai iya mutuwa kan lokacinsa ba. Wannan jumlar ba za ta iya haɗuwa ba sai da takadiri dole. In ba haka ba, nazamin ba zai ba. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan. Kaga jawabul iza shine la yastakhiruna sa'atan. To kuma in kuma kace wala yastaqdimuna adabi ne shi ma akan wannan jawabin iza din, to kuma ya za a yi ajali ya zo kuma a ce la yastaqdimuna? Ba zai haɗu ba. Sai dai la yastakhiruna din. To amma wa in lam yaji fa, to la yastaqdimuna. Idan lokacin bai ba fa, ka mutu, ka kwanta, kai hatsari, kai kwatsa kwatsa, sai a ce da ransa, eh, da ransa, lokaci bai ba. Kwatsa kwatsan ba shi zai kashe shi ba. Haka in lokaci bai ba, ɗan adam ba zai mutu kan lokacinsa ba. Ɗan adam sai ya mutu in lokacinsa ya wannan abin da sauran ke faɗa. Saboda haka abubuwa na likitoci da suke ta yi, gashi nan ana ta samun farfaɗiya, ana samun kwaba. Ko? Wannan wani mawaƙi ke cewa inna tabiba lahu ilmun yadullu bihi in kana lin nasi lil ajali taqiru. Wai likita yana da wani ilimi da yake dilala da shi cewa sai ya auna, auna, sai ya ce wannan lafiyar sa ba abin da zai same shi, kamar lokacin mutuwarsa ne ba. Lahu ilmun yadullu bihi in kana fil nasi lil ajali taqiru, cewa akwai jinkiri, ina da an ɗauki mutumin ya tafi da kafarsa ya tafi, sai a zo a ce wa likitan ya mutu. Ya kenan? Shi za ki ce hatta idza man qada yawmun, har lokacin da ya bar shi, ya bar likitan lafiya lau ya tafi, kuma a ce ya mutu. In kaza lokaci ya yi, sai ya ce hara ɗabi'u, sai likita ya ɗibo ta. Wa khanat wal aqaqir. Maganin da ya ce wannan allurar tana ɗaukar kwana 7 ba abin da zai same shi, ina sai wannan magani ya ha'ince shi. Al aqaqir, tataccen magani da aka yi da shi da aqaqir. Yayi allura ya ce shi kenan ya daina jin kaza. Ina wannan ita ce sanadin mutuwarsa.
Allah ƙara lafiya.
Haka yake. Saboda haka mutane yanzu idan mutum ya san cewa lallai idan lokaci ya yi na mutuwa ba zai jinkirta ba, ba zai ainihin gaggauta ba. Wai ya mun san haka ne kuma muke aiki na irin wanda muke ganin kamar ba za mu haɗu ɗin ba? Kaga sai a duba a gani wannan maganganun da ake yi dukkan su ana yi dan faɗakarwa ne. Allah na faɗakar da mu, mu gane cewa Allah ya halicce mu a wannan duniya da sharaɗi. Me sharaɗin? Sai mun mutu. Shi ne sharaɗin, ko ba zai kawo ba. To.
ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى. لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون.
To, Allah ya ce wata wa yaj'aluna lillahi ma yakrahuna. Wai Allah, kasan Allah ba inda yake fin kishi irin a kara masa abokin tarayya a cikin komai. To ya sake dawo da maganar nan cewa wai dai waɗannan mutane mushrikai yaj'aluna ma yakrahuna, sai suke sa abin da su suna kin wannan abu shine ya'ya mata, wai kuma su sa shi lillahi cewa Allah ne mai wannan abu. To abin da ma suke son Allah baya so ai bai da shi. Ba ya'ya mata ne ba sa so ba, me suke so? Ya'ya maza. To ya'ya maza ma Allah bai haihu ba. Shi wannan din ma ko da shi suka kara wa Allah ba su daidai ba, bari kuma sun kara ma abin da shi su shi suke ki. Qalu takhadha Allahu waladan subhana. Suka ce Allah ya riƙi ɗa. Allah ya girmama, ya tsarkaka da ya riƙi ɗa kowane iri, ko mace ko namiji, Allah bai riƙa ba. Yace huwa al-gani. Me yasa yake riƙon ɗa? Dan taimako ko dan ya gado. Don gado ne ya ce shi zai gaje duniya gaba ɗaya. Idan kuma taimako ne, huwa al-gani, shi sarki ne mawadaci.
Wanda ba a taimakonsa sai dai ya yi taimako. To dan haka menene amfanin riƙon da a wajen sa me shi? Kaga babu kenan. Shi za ce ja'aluna lillahi ma yakrahu, suna sanya abin da su suke ki na ƴaƴaye mata ga Allah, kuma dai suna saka abin da suke ki su ba ma ƴaƴa ba na shariki, abokin tarayya ga Allah. Su yanzu kai yanzu sai aka ce ga abokin tarayya nan gidanka ne da matanka da komai, sai wani kuzo kai ce zan yi tarayya da kai a nan.
Allah ƙara lafiya.
Ba za ka ki ba? To yaya Allah zai gina duniya ya halitta ya komai ba wanda ya masa komai, kuma a ce a kera wani abu a ce ga abokin tarayya Allah a nan? Kuna kin ya ba ya kara wani abin da suke ki a kansu kuma suna kara wa Allah. Ko kuma ka kana da kantinka da komai ba ka ɗaya ne ka gama shirya shi sai wani ya zo shi bala babbar riga ya ce to muna nan ba mu.
Allah ƙara lafiya.
Ai ba za su yadda wani ya musharaka da su a cikin dukiyarsu ba. To yaya suke cewa Allah yana da abokin tarayya bayan Allah bai da abokin tarayya, ba wanda ya taya shi, ba wanda ya komai tare da shi? To yaj'aluna lillahi ma yakrahu shi sa Allah ce wata sifa alsinatuhum al-kadhiba. Kuma bayan duk wannan gaba ɗaya ta sifa alsinatuhum al-kadhiba, sai wai zuciyarsu ko kuma harshen su kai sai yake raya musu ƙarya, take sifanta musu ƙarya. Shi kansa harshen ya san ƙarya yake faɗa nasu. Me suke cewa? Anna lahum husna, wai tare da wannan wato iya shegen da suke, wai kuma anna lahum husna, idan ma an mutu, kamar a kaddara ya rasulullahi abin da kake faɗa ma za a mutu kuma za a tashi kuma Allah zai samu sakamako, to anna lana husna, muna da kyakkyawan zato ga Allah da kyakkyawan sakamako, in mun mutu ma tafiya za mu yi aljanna da kake faɗa tare da wannan addinin namu. Haka suke wai ƙaryata, suke siffanta wa kansu ƙarya, har ma an ce wasu su ɗaura raƙumi ga wanda ya mutu har ya riƙe ya zagwanye, saboda ranar alkiyama in an tashi shi zai hawa ya tafi aljanna. Har za mu Allah ya musu raddi ya ce la jarama, la jarama, a ba ja. Ba sun ce suna da wani abu ba a ranar lahira? Allah ce ba ja, suna da shi amma ba husna ba, anna lahum nar, suna da ne wuta da take jiran su. Eh, akwai sako da suke da shi, suna da inda za su, ba wani wuri ba ne ko wuta. Wa annahum mufradun, kuma su lalle waɗannan ababar gaggautawa ne zuwa kai su wuta daga an tashi. Yadda kamar yadda annabi yake addu'a ga ƙananan yara sun mutu, Allahumma ja'alhum farata, Allah ka sanya su marigaya ga iyayensu, su riga zuwa aljanna su dan su ceci iyayensu ko su tare iyayensu. Su kuma nan annahum mufraduna, ababan gaggautawa ne zuwa wuta, da an tashi sai wuta kawai. Ko kuma mufraduna mutrafuna fiha, ko kuma mufriduna mutajawizuna hal, duk ɗaya ne, duk zai shiga. To
تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم.
Tallahi Allah rantsuwa yake yi. Wani daga cikin bayan Allah ya ce subhanallah man aqraba al-hakima hatta alja'ahu ila al-qasam. Wa ya fusata al-hakim har ya bukatu zuwa rantsuwa? A ba da fusatawar, amma ya rantse ne saboda lallashin manzansa. Tallahi ina rantsuwa da zati na da kad arsalna ila umami. Allah yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi haƙuri da abin da kake haɗuwa da shi na cin fuska na mutanenka. Mun aiko manzanni, mun aiko zuwa manzanni, mun aiko manzanni zuwa wasu al'ummai min qablika ya rasulullahi. Kafin ka zo mun aiko manzanni. Fa zayyana lahum shaytan, sai shaytan ya ƙawata musu irin aikin da wannan mutanen naka suke. Su ma yanda wannan suke shaytan ya raya musu, haka waɗancan shaytan ya raya musu. Ko huwa waliyuhum al-yawma, kuma shaitan shine waliyin waɗannan mutanen naka kamar yadda yake waliyin waɗancan a yau. Dinnan yadda mutanen Makka mushrikai shaitan yake yi da su, yake rita da su, to haka su ma waɗancan shaitan ne waliyin su. Har yanzu ma akwai waɗanda shaitanan ne waliyansu. Allah ya kiyashe mu. Duk wanda ya zama shaitan ne waliyinsa, To bai yi wali ba. Allah kiyashe mu. Yaya mutum zai gane shaitan ne waliyinsa? Duk mutumin da ya zama cewa ga hanyar Allah, ga abin san Allah, ga abin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ya ce ya kauce, to a wannan daidai lokacin da ya kauce ɗin nan, to walinsa ya ja shi kan ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, sai dai ya dawo. Mumini ne, mumini da ya kau, shaitan ya zarge shi, sai ya dawo. Innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Masu tsoron Allah, ko ya shaitan ya sa musu abu azarga ya dan ja su, tadhakkaru azaban Allah, sai su tuna girman zatin Allah, su ga Allah a gaban su. Fa idza hum, sai su dawo, sai zama watsakakku, su gane shaitan a cikin ba za mu ba. To amma waɗanda shaitan din ya ɗaura da su, in ya zarga musu sai tafiya. To wanda shaitan ya zama waliyinsa, Allah ya ce lahum azabun alim, da su din da shaitan din azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. To kuma idan Allah ne ya zama waliyin ka ba shaitan ba, shi kuma ba. Eh, wasu mutanen Allah ne waliyinsu ba shaitan ba. Allah ya sa mu a cikin su. Wanda Allah ya zama waliyinsa ya gama, domin idan bawa Allah ya karɓi jibintan lamarinsa, to ko shi bawan ko ma zai kauce, kaucewa ba za ta yiwu ba, saboda mai jansa Allah ya sai ina zai kauce. Wallahi wato wanda Allah ya dakatar da wato haɗuwa da jawuwa a cikin lamarin Allah, to ya gama morewa. Shi sa kuke ganin waɗanda duk muka gana Allah ne kan tagariya ba ma barin su. Inda za su ta sama, inda za su can za mu. Can muka dosa. Abin da yake jan su, mu idan bai zama cewa ƙarfinmu ya kai ya ja mu ba, su kuma sai su jawo mu. Eh, dole ne a intima'i da zaman sa'adati. Ma'abota arziki dole a jingina da su yau a nan duniya. Wani abin misali na cewa baki ke mutane ne, sai akan bayin Allah ake rasa gane abu. A nan kana kallon cewa in dai kai ɗan gidan wane ne ko kuma yaron wane ne, isasshe bunƙasasshe a arziki ko a sarauta, shi kenan ka gama kai ba, ka shiga cikin daular ko kai ba ka da daular. Abu shi kenan sai wanda ya isa a wajen Allah ne za a ce a bi shi kuma a rasa abin da a canja magana.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
وما أنزلنا عليك يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم الكتاب، ba mu saukar maka da wannan littafi ba, shine alqur'ani, illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi, dan dai sai ka bayyana wa mutane abin da suke saɓani a cikinsa. Yahudawa da Nasara da dukkanin abota addinai sun cuɗanya addinan, sun gwamutsa shi, ƙarya da gaskiya sun haɗa, sun rubuta abu da kansu, sun ce Allah ne ya ce. To Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asuba ta yi, gari ya waye, ga Qur'ani ya zo, duk abin da ba daidai ba a littattafan baya ma annabi na gyara shi, li yubayyana lahum alladhi yakhtalifuna fihi. Duk abin da suke saɓani, dan waɗansu jama'ar tasu ba su san ba abin ba na Allah ba ne, sai annabi ne zai zo zai gaya musu abu kaza ba Allah ne saukar da shi ba, ƙarya suke a cikin littafin, abu kaza eh Allah ne saukar da shi, sai Allah annabi ya bayyana musu abin da suke saba. Kissoshi ga su nan barkatai ta ba da su na ƙarya na Isra'iliyanci, abubuwa marasa daɗi, ka ta jin su ana ƙara wa annabawa. Allah annabi sallallahu alaihi ya zo duk ya tsarkake wannan gaba ɗaya, ya bayyana musu abin da suke saɓani a cikin sa. Wannan alqur'ani a cikin sa ake jin wannan. Wa hudan, kuma alqur'ani bayan bayanin abin da yake saɓani da ya wuce kafin musulunci, kuma shari'a ne shi, wa rahama, kuma rahama ne shi, amma da kawai yu'minuna. Rahamar qur'ani ga mu'minai take.
Ba ga kowa da kowa ba, sai wanda ya yi imani ne. Ko likita ba sai wanda ya zo likita yake ba shi magani ba. Eh, in baka zo ba kuma shi kenan, ai kai ne baka zo karɓar magani ba. Haka wanda duk ya zo ya karɓi shirya Alƙur'ani sai ya samu rahama Alƙur'ani. Wanda ya ce ba ruwansa da Alƙur'ani, shi kenan, sai ya je ya ci gaba da cutarsa har ya mutu. Allah ya kiyaye. To.
والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون.
Wallahu anzala minas sama'i ma'an. Allah na gaya mana, yana ƙara istidlali akan wahadaniyarsa, yana cewa Ubangiji bai ce anzalallahu minas sama'i ba, bai ce wallahu anzala minas sama'i ma'an. Babi na balaga wannan, idan sunan Allah ya gabata lil ihtimami bima ya yatba'u, saboda duk abin da zai biyo ba sunan Allah ka ji ba mai shi ba wannan wanda aka fara faɗa. Allah ya saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardh, sai ya raya ƙasa, ya raya ƙasa da shi, shine da tsirrai suka fito da wannan ruwan da Allah ya saukar. Ba da mutiha, bayan kuma ƙasar ta mutu, ta ya mutse, babu alamar rai a tare da ita, ruwa ya sauka, ta yi marmar marmar mar, kuma abin da yake tsiro ya fito. Inna fi zalika, hakika a cikin cewa wannan abin da Allah ya yi, la ayata, la ayata, wallahi akwai aya mai shiryawa a bisa alkiyama ma za ta tashi kenan. Tunda da in dai ƙasa ta mutu an tashe ta, to kai ma za ka mutu a tashe ka kenan. Wannan duk misali ne, amma wannan aya ba ga kowa take ba sai li qaumin yasma'una, sai ga masu ji, ji na lura, ji na hankali, su suke amfani da abin da suka ji na ayoyin Allah. Wanda ko ba waɗannan ba sai su ji kamar ba su ji ba. Wannan ayar yadda ta nuna Allah na saukar da ruwa ya raya ƙasa ta yi marmar, ta zama ta rayu, ta fitar da tsirrai, kuma an ce shi dalili ne zuwa Allah zai tashi alkiyama domin zai raya waɗanda suka mutu. To a duniya ɗin ma, kafin a je alkiyama ma, wannan ayar na nuna cewa duk wanda ya zama mai matacciyar zuciya, to ya nemi ruwa na imani daga mashaya imani, zuciyar za ta rayu aka yi mata ruwa, ta samu ruwa, aka ginduna mata sanin Allah, aka yi mata allura ta hasken imani, to duk matacciyar zuciya sai ta tashi, kamar yadda matacciyar ƙasa take tashi da ruwa. Haka Lukmanu yake cewa, ya zo a cikin hadisi na Muwatta, Lukmanul Hakim yake cewa ɗansa, jalisul ulama'a, zauna da malamai, domin Allah yuhyi al-ardha ba'da mawtiha, al-quluba ba'da mawtiha, kama annahu yuhyi al-ardha ba'da mawtiha. Allah na raya zukata da malamai da jin abin na Allah bayan zuciya ta mutu, kamar yadda yake raya ƙasa bayan ta mutu. A kamar nan zama da muke ta yi na wa'azi don mu ƙara raya zukatan mu.
Ƙara lafiya.
Abin da muke ji na tauhidi bayan maka allura ya ƙara raya zuciya?
Sosai ma.
To lalle irin wannan shine ruwan da yake samun zuciya ya raya ta. Jin tafasilu na sifofin Allah da kuma irin girman manzon Allah da yake cikin Alƙur'ani shine yake ɓaɓɓago da zuciya, ko ta mutu ba ta da motsi, ta ji ta yi motsi, ta rayu, ta rayu. To ashe kar ka bar wannan wurin, kar kuma ka daina neman abin da zai raya zuciyarka. Kuma kamar yadda ka san cewa ɗin ƙasa ɗin ko ta rayu, wannan ƙasar ta rayu, wannan ƙasar ta rayu, me wannan ta fitar, ita ma wannan me wannan ta fitar, shi ma na akwai bambanci.
Allah ya ƙara lafiya.
Saboda ka nemi ruwan da yake mafi kyau, wanda yake haɗe da takinsa.
Ƙara lafiya.
Shi ne zauna da a cikin malaman ma, zauna da masana Allah. To.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين.
Ga wata aya nan, ga wata izina nan ga masu hankali. Allah ya ce inna lakum fil an'ami la ibra. Haqiqa inna la ibratan lakum.
Kuna da abun riƙon izina da shi a cikin me? Fil an'ami, a cikin dabbobin ni'ima. Kamar an tambayi Allah me abun karɓa na izina a cikin dabbobi, ya ce nasqikum mimma fi butuni, muna shayar da ku daga abin da yake cikin shi wannan lan'ami din. Min bayni farsin, muna shayar da ku labana, nono. Nonon nan yana fitowa min bayni farsin wadane. A nan ne wajen kallon izina ɗin. Nono asalinsa, ka san daga inda yake fitowa? Haka kike kana gardi, wannan nonon akwai gardi. Ka san Allah nan na gaya mana wato ma'aikatar da take nono a nan. Dabba tana cin harawa ko ta ci dusa ko ta ci meye ma dai. In ta ci wannan abin ya shiga cikinta, sai masana'antar da take sana'anta abu sai ta karɓi wani abin daga ciki, sai ta sayyara shi, ta niƙa shi, sai ta mai da shi jini. Wani abu sai ta mai da shi kashi. To tsakanin wannan kashin da yake cikin uwar hanji da wancan jinin, to Allah yake shayar da kai kuma nono, sai Allah ya yi wani abin da zai fito da nono a tsakanin bai da farsin wadani. A nan ne nono yake fitowa. To me abin izina? Ya ce khalisan, sai ka ga nono ya fito tatacce, ba alamar jini a cikinsa, kuma ba warin wannan kashin na tumburkuma, farsin tumburkuma ke daga tumburkuma wannan wanda ita kuma kashi ce a nan ruwa hanji nan kashi yake zama. To nono ya ratso ba warin wannan abu, khalisa. To kaji nonon kamala. To ko ka sha ko ka sha haka yake. Allah ya gaya mana yadda yake yin nono a cikin dabba. Yace khalisan sa'igan lisharibin, sai ka ga gashi ya zama mai sauƙin wucewa a makogwaro da daɗa ga masu shansa. To amma ga yadda yake, wannan ba abin izina ba ne ka gane ubangijin da yake wannan ya isa a sallama masa. Kafirai ya zama cewa sun bar imani da komai ba shi ba, mumini kuma shi ya ƙara tafiya ya ƙara sallama wa Allah da irin wannan aikin ya cancanta a sallama masa. To.
ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
Wa min samaratin nakhil wal a'nabi, la'alla yana da ta'alluqi da nasqikum, ay nasqikum min samaratin nakhil wal an'am, ko kuma yana da ta'alluqi da tattakhizuna din, ya zama ai ya ishtigali, ay tattakhizuna min samaratin nakhil wal a'nabi tattakhizuna min musakara. Kuna riƙon kuma wata ayar ce, kuna riƙo daga ‘ya'yan itatuwa da ‘ya'ya na inibi. Me kuke riƙo? Tattakhizuna min musakara, kuna riƙon abin da zai ba ku maye. Wannan kamar yadda mai tafsiri ya tafi cewa wannan qabla tahrim, kafin a haramta cewa maye haramun ne, shine Allah yake wato imtinani, yake gaya wa mutane ni'imar da ya musu su mushrikai a lokacin. Ku tuna ni'imar da ne muku, kuke tatsar wato abin da zai ba ku maye daga 'ya'yan bishiya na dabino da kuma 'ya'ya na inibi, ku haɗa ku tsimi har ku sha abin da zai ba ku maye, ku ji daɗin maye a lokacin. To wannan kafin a haramta wannan maye ke ake musu. Ko ku a'a, idan ayar muhkama ce, ana nufin cewa kuna riƙon abin da a baya can ake ba ku maye, amma yanzu haramun ne kuma. Idan kuma muhkama ce kai kenan, a nan ana nufin ba maye na wannan ba, abin da zai ba ku daɗi. Ai a lokacin a baya shi mayan ba daɗi ne yasa suke yin sa ba. To ai yanzu akwai abin da za a ji daɗin sa kuma ba mayan a cikin sa, kuma daga cikin ƴaƴan dabino da ƴaƴan ilimi, ko tsimi da ake sha ba yana ba da ana jin daɗin sa ba, kuma daga ƴaƴan itatuwa ake yin sa, kuma ba a maye. Da an yi maye ya zama giya ɗin, don dai ba a yi maye ba, to ana ibtilami da shi kenan, sai ya zama abu, zai zama muka, zai zama muka ma kenan.
Wa rizqan hasana, kuma daga ci samaratun nakhili, ƴaƴan gida itatuwa na dabino da ƴaƴa na inibai kuke rikon abin da zai zama arziki kyakkyawa a wurin ku. Akwai arziki a cikin dabino kala kala, an ce ya fi kala 90, yanda dabino kaza an sarrafa shi ya zama kaza, in an sarrafa shi zai zama kaza, in an sarrafa shi zai zama kaza, kuma a ta amfani da shi ta wurare daban-daban. Yana magunguna daban-daban, kuma abinci ne kala daban-daban. Daga da magungunan da aka ce yana yi na dabino, in an sarrafa shi to yana hana zubar jini. Malaman ɗibbu, masana kuma addini sun fito da wannan zahirar daga cewa ai na Sayyidatuna Maryama lokacin da ta haihu ba kowa a kusa da ita, ba ungozoma, sai aka ce huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tasaqat. A nan zai mata maganin wannan zubar jinin bayan abinci. To haka. Inna fi zalika, hakika a cikin abin da ake gaya muku ɗin nan la ayatan, wallahi akwai aya da take nuna kudurar Allah, amma li qaumin yaqiluna, sai ga masu hankaltuwa suke gane wannan. In ba haka ba sai ka ji kawai kaji baka sa cikin hankalinka ka kalli Allah da siffar alƙadiru ba ala zalika, sai ka ji kawai haka kawai baka ji ba. To.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
To, wa auha rabbuka ila an-nahl, ga wata ni'imar nan ita ma in baka kalle ta ba ko baka san ta baka san ta. Allah ya ce yayi wahayi zuwa kudan zuma. Wahayi ya zo a cikin Alƙur'ani da siga daban-daban. Akwai wahayi da ake nufi wahayi na Qur'ani, kamar inna auhayna ilayka. Allah da yake cewa annabi mun yi wahayi gare ka, a nan wahayi ne da Allah yake magana da manzansa da abin da ya aiko shi da shi. Wannan shi ma ana ce masa wahayi. Sai kuma ana cewa wahayi irin wannan ba magana Allah ya yi da abin da ya yi magana da shi ba, amma ya kira shi wahayi ta hanyar kimsa masa abu. To wahayi na ilhama kenan, shi ne wannan ɗin. Akwai kuma wahayi na ishara. Kalmar wahayi ce amma ishara ake nufi. Fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya. Anan annabi Zakariya auha ilaihim ai auha ilaihim, ishara yayi, sai Allah ya ce auha. Kaga wahayi yana zuwa da sifa ta ishara, wahayi yana zuwa da sifa ta kuma wato lamari. Auha kasa da Allah yake cewa ai umarni da anna rabbaka auha. Ƙasa Allah ya ce te magana, me yasa te magana? Saboda Ubangiji ya umarce ta ya ce yi magana. To haka dai wahayi na zuwa da ma'ana khalqu, yana zuwa da ma'ana ta kitabatu. Haka dai malamai sun fitar da wasu ma'anoni guda shida ko bakwai wanda kalmar wahayi take zuwa da shi. To don haka wannan haka ne, ba zai zama hujja ba a ce mahaifiyar Annabi Musa da Allah ya ce bai mata wahayi a ce annabi ya ce, ko kuma mahaifiyar Annabi Isa ita ma da Allah ya ce ya mata wahayi a ce shi ma annabi ya ce. A'a, shi kuma kudan zuma menene? In ka ce dai kalmar wahayin da ita aka yi amfani, in dai da ita ce, a dukkaninsu wahayin iri ɗaya ne. Da na mahaifiyar Annabi Musa Allah ya yi mata wahayi, ma'ana ya kimsa mata. Kuma irin wannan kimsawar daban take da tunani irin na ɗan adam. Idan kimsawar Allah ce ta wahayi, yanzu mahaifiyar Annabi Musa Allah ta yi mata wahayi ta ɗauki ɗanta Annabi Musa ta sa shi a cikin anikizi fihi bitabuti fakizi fihi fil yammi. Duk wannan a cikin wahayin da Allah ya mata ne, ba magana ya ita ba, amma a ranta ya kimsa mata haka, ɗauki ɗanki sa shi cikin akwati ke ba shi cikin kogo. Kai ka san a nan in ba wahayin ba irin na kimsawa ta Allah, tunani kawai ba zai sa uwa ta ɗaukar ta jefa cikin kogi ba. To irin wannan wahayin na Allah da yake kimsawa bayi na Allah wanda ba annabawa ba, to sai Allah ya raka wannan kimsawar cewa su ji dole ne sai sun yi.
Haka ake. To ita ma kudan zuma a nan Allah ya ce auha rabbuka ila Nahl. Mun yi wahayi Ubangiji ka ya annabin Allah da kai nake magana. Ya yi wahayi ila Nahl zuwa kudan zuma, kamar an tambayi Allah wahayi mai aka yi mata, ya ce an takhidhi min al-jibali buyuta. Abinda muka ce da ita kenan, ke kudan zuma ki riki gidaddaji min al-jibali daga dutsuna, kogunan dutsuna, ki riki gida a nan. Wahayi na ɗaya ko kuma umarni na ɗaya a cikin wahayi kenan. Wa min ash-shajari, kuma Allah ya mata wahayi ki riki gidaddaji daga bishiyoyi. Wa mimma ya'rshuna, ki riki gidaddaji daga abin da mutane suke yi na aniya in sun sa ki shiga. Umarni ne da Allah, wahayi ne Allah ya mata. Wannan a cikin nan akwai abubuwa da yawa waɗanda suke na wato abin mamaki da Allah ya kimsa shi a cikin zuma. Ba shi ke ba, sai ku je aya gaba.
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء فيه شفاء للناس فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Sannan wahayi dai na kimsawa ya ci gaba da bin baya, Allah na iya gabar cewa kudan zuma. Summa sannan kuli min kulli samarati kenan, summa nan na tartibi ne da ta'khiri. Bayan ki riƙi gida, to kuli min kulli samarati, sannan ki ci daga dukkan ɗaiɗaikun furrai gaba ɗaya na kowace bishiya, an miki izini ki ci. Sannan fasuluki su bula rabbuki, sannan ki bi ki shiga tafarkin ubangijinki, ki bi hanya. In kin tafi Allah ya hore miki hanya kuma ki dawo gidan ko ina kika. An hore miki hanya ki dawo inda kike so ki je, ki je inda kike so ki dawo, ki dawo. Allah ya kimsa mata wannan zululan a horewa, don horewa gare ki hanyoyi gaba ɗaya ba za su ɓata gare ki ba inda kika tafi duka. An ce kudan zuma idan ta tafi tana cin kilomita ɗaruruwa ta ga dama biyu, ta tafi ta tafi ta tafi, idan ta tashi dawowa kuma haka za ta dawo. Akwai waɗanda Allah ya ware, wato kudan zuma suna da akwai abubuwa da na farko a cikinsu akwai sarakuna, suna da sarki, sarkin kuma biyayya suke mata, kuma sarkin duk ɓangare ɗaya ba a sarki biyu, sarkin guda ɗaya ne tasu, kuma duk yadda ta ce haka za a yi. Suna da magina, bai magina ba, bai kudan zuma a duk da shi mina jibali tuta ya za su yi ginin ba su gina gidan ba. To wannan umarnin da maginansu aka yi ba a yi, su maginan su iya gini suka yi kawai, akwai masu gadi, kuma in sun tashi ginin waɗanda irin ginin da zuma take yi ɗan adam bai sai yi shi ba. Gini suke musaddasi wanda ba kafa a ciki kwata-kwata, kuma in suka tashi za su yi gini ta nan ta nan ta nan ta nan ta nan, sannan su zo su yi saƙa gaba ɗaya su haɗe shi, kuma ka ga ba komai a ciki, ba kafa, ba wanda zai faɗa cikin kudan zuma in ya shiga saboda iya ginin. To kuma sun ginin, to za a samu masu gadi. Wani sarki in ya zo ba tasu ba, za su haɗu wannan masu gadi su kashe ta. Kuma ita wannan malika da ita sarkinsu, ita kuma tana da wani abin al'ajabi. Na farko, idan ta ciki, idan namiji za ta haifa, to akwai inda za ta je wanda nan duk maza ne, to nan za ta je ta haihu, to namijin za ta haife a wajen. Idan mace za ta haifa, inda mata suke nan za ta je ta haihu. Sannan idan abin da za ta haifa, wanda wannan ko ba ma mai shi, ba likita, ba kowa mai shi da Allah ya kuma zuwa ba masa. Idan sarki za ta haifa, idan ita sarki ce, to kuma sarki za ta haifa wajen zuman, to sai ta tafi inda sarakuna suke, nan za ta haihu. Domin abin cikin ciki na da sarki ne.
La ilaha illallah.
Nan ko likita ko ya yi sikarin zai ce
Ƙara hasken makaranta. Allah ya ƙara lafiya. Inganta lafiya.
Duk abin da zai yi sikarin Allah ya nuna masa shi ma ɗin, sai ya ce wannan namiji ne, sai ya ce wannan mace ne, to sai ya ce wannan dakta ne za a haifa da zai ilimi a Bayero, wannan likita ne, ko wannan hamshakin mai arziki ne? Babu. Babu. Wannan sarki ne? Babu. To kudan zuma ita Allah na kinsa mata wannan auha, yana mata wahayi irin wannan abu. To kaji, saboda haka akwai abubuwa na ban mamaki a cikin kudan zuma wanda in an tsaya an yi dirasa za ka sha mamaki, za ka ga ƙudurar Allah a ciki, irin abin da wani ɗan adam shi bai samu wannan kimsawa ba. In ta yi magana ta yare guda ɗaya, bu da kake ji ɗin nan, ha kaka ɗauke shi bu. Har akwai waƙa da rawa da suke wanda in sun wannan to a bar gabas a koma yamma, ko a bar yamma a koma gabas. Duk sun gane. Baka ga cewa idan suka yi nan biyu a ko ɗaya ba a bari a nan ba, sai dai wani abu ya makale ta. Duk sun tafi, saboda kuma sarki ce a gaba, in ta tafi kowa sai ya taho. To kaji, akwai abubuwan mamaki a ciki. Fasulki subula rabbuki zulula ya kharuju min butuniha sharab. Allah ya ce wani abun sha shine zuma ɗin kenan, yana fitowa daga cikinta. To daga cikin ta ina yake fitowa? Ta baki ko ta duburarta? Wasu suka ce ta baki shi wannan zuman yake fitowa wanda muke sha. Wasu suka ce a ta duburarta. Wasu suka ce ba a sani ba. Allahu a'lam, ba shi kenan ba. Wannan abin da yake fitowa kuma mukhtalifan alwanu, launinsa yana sassaɓawa. Wani saƙa tata kaga baka, wata ka ji ce zuma fara saƙa, wata ja, wata asfar fasa fasa haka haka dai take. To an ce kuma shi wannan launin da ake gani na zuma da yake launantuwa ya danganta da irin abin da ta ci. Fururrukan da suka ci, in wadda za ta ba da launin fari ne, to furen shi ne ya ba da haka. Wasu suka ce a ba da wannan ba ne ba, da nau'in su ƙudan zuman ne. Wannan shi ƙudan zuman fari yake yi, wancan ja yake yi, wancan baki yake. Allahu a'lam. Fihi shifa'un linnas. Allah ya ce a cikin zuma akwai waraka ga mutane. To a nan shi ne malamai suka ce to wannan yana kan umumi, a cikin zuma akwai waraka ta kowace irin cuta, ko kuwa ba umumi yake ba. To malamai dai musamman malaman usulu da suka duba cewa to ai zance ko sunaye gaba ɗaya suna kasuwa kashi uku a wajen dilalarsu. Akwai dilala ta umumi, akwai abin da da an faɗa an san kawai ya gama komai ma, kamar irin su na kira ɗin ta zo a siyakin na fai ta ummu, kamar irin su kullu da makamantan dai suna mausulai, dukkaninsu wannan inda su ne za a ce tana maganin komai kai tsaye. To akwai kuma sunayen da su suna ba da idilaki ne ba umumi ba, ya zama cewa wannan abin yana da tasiri a cikin ɗaiɗaiku, umumin cikin ɗaiɗaiku yake ba cikin gaba ɗaya ba. To sai suka ce wannan kenan fihi shifa'u ɗin nan, idan na kira ta zo ala siyaƙin isbat ba ala siyaƙin na bai ba, to tufidul idlaqa. Haka zuma a nan waraka ce ga wasu mutane, afradun nasi da yawa, zuma waraka ce gare su ba dukka ba. An gane? To sai in ka ce to yanzu a ce zuma ba waraka ce ga komai ba, ya za ka yi da hadisin Bukhari da Muslim, wanda wani daga cikin sahabi ya kawo ƙarar cewa cikin ɗan uwansa yana ciwo? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka shayar da shi zuma. Ya je ya shayar da shi zuma, ya dawo ya ce wallahi ya tulla cikin bai daina ba. Ya ce shayar da shi zuma. Ya shayar da shi zuma, ya sake dawowa ya ce sai ƙara ciwo ya yi. Annabi ya ce shayar da shi zuma.
Sake shan zuma ya dawo ya ce bai warke ba, ya ce to cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya amma Allah ya yi gaskiya. To kaga yanzu faɗin annabi wannan in ka riga izina akan ciki ya yi ƙarya Allah ya yi gaskiya, to kaga ma'ana gaskiyar Allah dai akan cewa fi shifa'un linnasi, cewa waraka ce, kuma shi tunda bai warke ba shi ƙarya yake yi, Allah ya yi gaskiya. To haka wasu suka tafi, amma ba lallai shi ne abin fahimta kuma gaba ɗaya ba. Zai yiwu cewa Allah ya yi gaskiya, Allah ya yi wa annabi wahayi na shi wannan cutar ta ɗan uwan nasa zuma za ta warkar da shi. To ya za a ce ba za ta warkar da shi ba kuwa? Zaka in bai warke ba ƙarya cikin yake, to kuma da aka sake shan zuman na huɗu ai ya warke.
Ƙara lafiya.
To da haka kaga a nan zai yiwu ba wai ana nufi kan zuma ba, sai yau akan annabi abin da ya dogara da shi cewa sai ya warke, da an gaya masa sai ya warke. Kuma an samu cewa gashi din wasu da yawa wasu cututtukan an sha ba a warke ba, to kaga kenan ba umumin bace, wancan ma wahayi ne yasa. An fahimta ko? Amma dai lallai tana da magunguna daban-daban waɗanda suke suna da yawan gaske na zahiri da na baɗini. Daga cikin na zahiri wani likita a Cairo yake gaya mun cewa da malam in an kawo cuta ɓangaren musamman miki abu ya ƙi ya ƙi ta da zuma nake magani. Likita ne sosai, amma zuma nake samu wadda ba a yi haɗi ba, ko ƙurji ne. Shin aka samu zuma wadda ba ta cacciya, wadda babu haɗi, kan tabbatar da ba zuba mata wani abu ba. To in ka samu kana sa ma kana da rakarawa ta zai warke.
Ƙara lafiya.
Zai warke. To wasu kuma sai suka ce a'a, eh zuma ɗin shifa'un ce lin nas, waraka ce ga dukkan mutane, amma zumar wace iri? Zumar wace iri? Wasu suka ce ai ba Allah ta yi mata kuli min kulli samarati, to ita zumar da ta ci kowace samarat ita ce take zama shifa'un lin nas min kulli maradin. Zumar da ta karɓi wannan umarnin ta ci wannan furar, ta ci dukkan samarat wanda za ta iya ci ta haɗe su shine. Wasu ka ce a sai wanda ta ci wani fure yana nan amma ba a san shi ba, sai ita ta sani. To in ta ci shi wannan, to ba duk kowane irin cuta ake da shi in an sha za a wanke. Fihi shifa'un linnas. Wallahu inna fi zalika, Allah ya ce a cikin wannan abin da aka gaya muku na harkokin zuma ɗin nan da yadda Allah yake kimsa mata abubuwa daban-daban, ya ce wallahi tallahi akwai ne da ayatan, akwai aya, amma ga suwa ne kawai ya tafakkaruna, sai mutane masu tafakkuri. Mu je.
والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير.
Wallahu khalaqakum, Allah shi ya halicce ku ba a bakin komai kuke ba. Summa yatawaffakum, kuma Allah shi ya alƙawarin zai kashe ku, kuma sai ya kashe ku lokacin da ajalin ku yayi. Allah ya ce wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri, a cikin ku akwai wanda ake mai da shi zuwa rayuwa mafi kaskanci, wato tsufa kenan. Kai ka ji ka san daga jin cewa yuraddu, ka san tsufa dole ake yi ke tsufa da ƙarfin tsiya ake mai da kai ka tsufa.
Ƙara lafiya.
Eh, sai ka tsufa kaga an yi kwaskwari ma an ƙi wai tsufa, a yi shafe-shafen a daddage ina. Wallahi sai an mai da kai tsohon iri-iri. Kaga wani gashi jikin ya tsufa amma ana in mace ce ana gwalan irin na yara. Amma sai an ga tsohuwar ce take gwalan wasan yara. Ko kai tsohon ne kake wani abun nan kai ciko kai mai haka, sai an ga tsohon daidai yake hannun yara. Bayan da zaka kuma ma dai har daga baya sai ya zo ya sallama ya zama tsohon tilas. Bayan da zai saboda Allah sai ya mai da wanda duk yayi shekaru da yawa to sai an mai da shi ila arzikin magana.
Amma a nan arzalin umuri da Allah yake magana shine tsufa wanda zai zama irin mutum mai makirkita ɗin nan. Har Allah ya siffanta shi ce likai la ya alama min ba'di ilmi shay'a, dan ya zama shi wannan an mai da shi la ya alama min ba'di ilmi. Da kwakwalwarka dokta ne kai ko kuma kana da ilimi ko ka san kaza ka iya kaza, kana ɗan shekara 18, 19, 20, an tafi 30, an tafi 40, an tafi 50, an tafi 60, an tafi 70, to za ka zama baka san komai ba daga abin da ka sani a baya. Allah zai mai da ku haka dan ya zama ba ku san abin da kuka sani irin wanda kuka sani a baya, yanzu ba ku da wannan sani, an ɗauke shi. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Yanda kuke da idan kuka tsufa Allah shi sai mun mai da ku yanda kuke da. Abubuwa guda uku da ji da gani da fahimta, kaifin basira matashi yake duk yana tare da waɗannan. Gani ba gilas, ɗan shekara 18, 19, 20, na wanda da wani gilas, ko ji garau, ko fahimta da ya faɗi an fahimta, akwai kuma basira. To in an tsufa an shekara 60, 70, 80, in aka tafi sai ka faɗi kaza ya ce eh me kace shi ne ba wancan. Sai ka zo da abu kace ka gani ba bai ce ina yake, bai gani ba. Sai ya zama abin da ya fahimta ya rikice a cikinsa, da ka zo sai ya ma kisa su dubu guda ɗaya. Duk sanda ka zo ita zai maimaita ma, kuma shi nan labari sabo ke baka. Likai la ya alama min ba'di ilmin shay'a. Mai da ku dan yadda ba ku san komai ba kamar yadda kuke da. Amma wannan kowanne ne yake zama haka? Kowa Allah yake sa in ya tsufa ya zama haka? A'a malam, a'a, a'a, sun ma a'a. Duk mutumin da yake mai rayayyen zuciya ya rayu a ƙuruciyarsa a cikin imani da karatun Alƙur'ani da kallon Allah, ko shekara 100 zai yi ba zai zama la ya alamu ba da ilimi ba, ya zama malami ba zai yiwu ba, ba zai zama haka ba. Da nasi na Alƙur'ani, wa laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Allah ce mun halicci ɗan adam a cikin mafi kyawun daidaito na sifa, sun maradadnahu asfala safilina. Sannan yana nan yana nan muka mai da shi bayan baya ya ƙasa. Sai ce illal ladina amanu wa amilus salihati, sai masu imani kan tagarya masu aiki na gari, ba za mu bai da su asfala safilina ba, ba za ya zama la ya alamu min ba'd ilmin shay'a. Shi yasa wani mutum ya ga wani malami shekararsa 90 da wani abu, amma ganinsa na nan, kwakwalwarsa tana nan, jinsa yana nan. Sai ya ce kai, mene ne sirrin alga ta malam, kana da wannan shekaru ga shi? Sai ce ha alga malam, wannan rayuwar da kake gani hafizna ha fi sigarina, sanda muke ƙanana mu mun kiyaye mun bi dokokin Allah, sai Allah ya kiyaye mana ita kuma yanzu a cikin girman mu. Haka yake. Kuma Imam Qatada ya ce duk makarantin Alƙur'ani sosai wanda yake tsaye da shi da ibada dan Allah ba zai zama la ya alamu ba da ilmin shi ba. Wannan an ga wannan da yawa, ba zai zama haka ba. Kuma wannan arzalin umur din abun mutum ya ta neman Allah ya tsare shi da ita, kar ka zama haka dan Allah ya kai ya jarabe ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa a cikin addu'a da yake yi yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhl. Allah ina neman tsari gare ka daga rowa. Wallahi ka rabu da rowa, ba ta da kyau. Annabi ne, annabi ba marowaci ba ne ba, kowa ya sani, amma neman tsari yake da rowa. To kai da kake marowacin fa, ka gani? To annabi yake faɗa haka sai ya ce wa a'udhu bika min al-kasali. Allah ina neman tsare gare ka daga kasala.
Rashin himma a cikin binka. Kuma ina neman tsari gare ka min an uradda ila arzalil umur, kada in koma zuwa wannan mafi kaskancin rayuwa. To lalle bawa ya ci gaba da wannan addu'a. Allah, ina neman tsari gare ka min al-bukhli, wa a'udhu bika min al-kasali, wa a'udhu bika min an uradda ila arzalil. Inna Allah, hakika Ubangiji madaukakin sarki ya tabbata alimu, masani ne da jujjuya da gyara harkar bayansa. Kadiru, mai iko ne, abin da yake so shi yake yiwa, wanda baya so kuma baya tabbata. Alhamdulillah. Ko da ya saba zuwa, Shehu Malam Jamilu Alƙadiri zai mana kalma ko guda biyu da zai albarkace mu a wannan wuri. Kun sani ba bakon ku ba ne dai, malami ne mai tafsiri.
Allah ya ƙara lafiya.
Kuma mai tafsiri da zamaninsa. Duk abin da ya zo, in ya ja aya ɗaya, to idan waɗanda zai buga wa misali a kansu sun kai nawa, sai ya kawo su na zamaninsa.